أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne mana maraba lale da zuwan wannan wata mai albarka, wata na ma'abocin alkhairi, watan azumin Ramadanu. Hakika 'yan uwa, wannan wata na Ramadanu wata ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya girmama shi a tsakanin watanni. Allah ya fifita shi, ya zaɓe shi, kuma ya zaɓi yin ibada a cikinsa fiye da kowanne wata. Don haka wannan wata ba wai wata ne na azumi kaɗai ba, azumi ne na dangogin dukkanin ibadu. Wata Ramadanu wata ne na karatun Alkur'ani. Wata Ramadanu wata ne na baiwa. Wata Ramadanu wata ne na kyauta. Wata Ramadanu wata ne na tsantsance ibada ga Allah Subhanahu wata'ala. Wata Ramadanu wata ne na farin cikin dukkanin mumini. Wata Ramadanu wata ne na addu'o'i. Wata Ramadanu wata ne na nagarta. Watan nan na Ramadanu wata ne na sadar da zumunci, wata ne na yawaita ambatan Allah, wata ne na haƙuri, wata ne na kamewa, wata ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa farkonsa rahamar Allah, tsakiyarsa gafara, ƙarshensa ‘yantawa ga barin shiga wuta. Da haka wannan wata wata ne na rahamomin Allah, dangogin rahama daban-daban daban da Allah Subhanahu ta'ala yakan yi bonanzarta zuwa ga bayinsa. Wata ne da itare dukkanin albarkatu, wata ne da itare dukkanin alkhairi, wata ne da Allah Subhanahu ta'ala yake buɗe aljannarsa, yake kusanto da ita zuwa ga bayinsa muminai. To alhamdulillah yan uwa, ga wannan wata mai albarka ya gabato mu, ko ma mun zo shi, wanda watan ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yake cewa idan watan Ramadan ya matso, yakan ce: na rantse da abin rantsuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wato wani mumini wanda zai haɗu a cikin wani wata wanda yake mafi alkhairi a wajensa irin wato watan Ramadan. Saboda haka dukkanin mumini bai samu kansa a wata sa'a ko a wata rana ko a wani wata mafi alkhairi a rayuwarsa ba irin idan Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kaddara masa zuwa Ramadanu, Allah ya raya shi, ya samu kansa a cikin wannan lokaci. To don haka babu wani rana, babu wani wata da ta kasance wa mumini mafi alkhairi a rayuwarsa irin wannan lokaci ko irin wannan wata ko irin wannan rana. Da haka har rantsuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi akan haka. Manzon Allah yake cewa babu wani wata mafi sharri da zai shigo bisa munafikai, mafi sharri gare su irin watan Ramadan. Saboda haka shi watan Ramadan wata ne na alkhairi ga dukkanin muminai, kamar yadda yake akasin haka ga waɗanda suke munafikai. Don haka ashe farkon abin da yake wajibi gare mu, ya ku bayin Allah, shine mu buɗe wannan wata mai girma da ainihin tsarkake zuciyarmu. Na farko mu fara sauke, wato sarayar da dukkanin abin da muka kasance muna aikatawa wanda za su tsare tsakaninmu da Allah, wanda za su zama hijabi, zama shamaki tsakaninmu da mahalicinmu. Dukkanin abin da yake na saba wa Allah, wanda Allah yake fushi da mai aikata irin wannan aiki, to wajibi ne da zarar an ce ga watan Ramadan ya zo, to kuma kowa ya kintsa, kowa ya gyara aiki, mu kankare, mu kauce gabanin duk wani abu da zai zama sako ne ga Allah Subhanahu wata'ala. Sannan mu buɗe wannan wata namu da tuba Tuban da yake tuban zarar bunu, wato domin Ramadanu makaranta ce. Ramadanu makaranta ce, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, Ubangiji ya wajabta azumi gare ku irin yanda aka wajabta azumi ga waɗanda suka gabace ku. Abin da ake nema, certificate ɗin da ake so kowa ya fita da shi, shine taqwa, la'allakum tattaqun. Domin me? Domin kamar wato da zarar an ce Ramadanu ya shigo, to wata makaranta ce da Allah subhanahu wataala ya sanya bayansa. Akwai wanda zai samu certificate kyakkyawa, shine certificate ɗin tsoron Allah. Domin me? Tun gabanin gabatowar Ramadanu ya yaye kansa ga barin saba wa Allah. Saboda haka to bayan Ramadanu kada ya koma bisa sabon Allah ɗin nan, domin wannan barin da i to kamar wato yayi wa kansa training wajen kaucewa saba wa Allah. Sannan yayi wa kansa training wajen bauta wa Allah da ibadu kala kala kala, abin da ya shafi karatun Alkur'ani, abin da ya shafi tsayawa dare, abin da ya shafi kyauta, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi shauran ibadu ga su nan daban-daban daban. To waɗannan ibadu su ne ma'anar abin da Allah ke so ya training ɗin bayan su akai, wanda su ne tafarki na takawa ɗin, su ne tsoron Allah ɗin. To abin da ake nema, da zarar ka fita daga makarantar nan, to ka samu kyakkyawan certificate, to sai kuma ka ɗore akan wannan. To akwai wanda ya samu certificate, shi kuma wanda zai faɗi kenan, ya samu wato ya yi fail a makarantar, ya zama bai ci ba, ya an yi drawing ɗinsa. Domin me? Ya kasa kame kansa ga barin abin da ake so a kame. Domin shi azumi ba wai kaɗai kamewa ne ga barin ci da sha da kusantar iyali ba, a'a, kamewa ne ga barin dukkanin abin da yake dangogi na saban Allah. Mu kame gaɓoɓinmu, mu training ɗin idanmu ga barin kallace-kallacen abin da yake na haramun. Wala Allah gabanin zuwa Ramadanu akwai abubuwa da muke yi na kallace-kallace wanda Allah subhanahu wataala bai halatta mana kallon waɗannan abubuwa da idan mu ba, wanda haramun ne a shari'a. To amma idan Ramadanu ya zo, to mun daure, mun cije, mun kawar da kanmu idan mu gabarin kallon wannan abu. To kaga ashe tun da mun yi training, mun saba da haka, to shikenan mun shiga makaranta kenan. To mu tsore a haka kuma a bayan Ramadanu. To abin da ake nema kenan. Hakanan harshen mu, mu kame shi gabarin annamimanci, mu kame shi gabarin giba, mu kame shi gabarin ƙarya, mu kame shi gabarin dukkanin wani dangi na saba wa Allah subhanahu wata'ala wanda mukan yi da harasanmu. To a Ramadanu a kamewa gabarin waɗannan yana daga abin da ake nufi da ma'anar azumi. To don haka tunda mun yi, to bayan Ramadanu mu ɗore akan wannan shi la'allakum tattaquna ɗin kenan. Hakanan kafar mu, mun je gurare na saba wa Allah, amma a Ramadanu mun mata training wajen kaucewa gabarin zuwa waɗannan guraren. To kada mu koma musu a bayan Ramadanu. Hakanan ga hannayenmu, mun musu training wajen kamewa ga barin taɓa dukkanin abin da Allah bai yarda mu taɓa ba da wannan hannayen namu, ko sata da makamantan irin waɗannan abubuwa. To kada kuma bayan Ramadanu mu koma ga waɗannan abubuwa. To ashe wannan shine abin da Allah yake nufi da cewa Ramadanu wata makaranta ce da Allah ya sanya bayinsa a ciki. Gashi nan kowa ya yi karatu. In an yi karatun, to akwai wanda zai kai da certificate ɗaya, certificate mai kyau, wani ina da first class, wani ina second class, wani third class, wani kuma ma withdrawing ɗinsa za a yi, wani kuma zai samu ainihin fail a makaranta, ba zai zama bai ci ba. To waɗannan abubuwa su ne a babban abin da ake nema ga kowane bawa, ya zama ya ɗauka cewa to yanzu gashi, kamar yadda mun shiga jami'a kowa so yake ga wani irin certificate ya fito da shi, nawa ya fi nawa ne, nawa ya fi nawa naka, naka ya fi ni, nawa ya fi naka. To haka kowa Ramadan ya ɗauka cewa to yanzu gashi mun shigo, ni ne zan zama na sami abin da Allah subhanahu wataala yake so bayansa su samu, to ni ne wanda na fi kowa samun wannan abu. To wannan shine babban abin da za mu fara buɗe wa zuciyarmu, mu kautar da kanmu gabarin saba wa Allah. Duk wani sabo ya zama cewa mun rabu da shi, dan ya zama daga nan mun fara training kenan. Sannan kuma mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, tuban da yake ba za mu wai mun tuba ne dan Ramadan ya zo ba. Da yawa akwai yan uwa waɗanda idan Ramadan ya gabato, to su sukan jirkinta da saban Allah ne, kamar ajiye shi ake kenan, sai ajiye a gefe, jira ake Ramadan ya dawo, wato ya shige, shikenan kuma sai a dawo da abin da ake kansa saba wa Allah. To wannan ba shine abin da ake nufi ba.
Ake yi. To tun da Ramadan ya zo, ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi kaza da muka saba yi na saban Allah ba. To shikenan, to mun tuba Allah, gashi nan mun ajiye a Ramadan, to har ma wajen Ramadan mun dore akan haka kenan. To wannan shine abu na biyu da ake fara nema akan bawa bayan ya kauce wa saban Allah, ya kuma tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan sai kuma ya tsantsance wato ibada zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da wannan ne bawa zai kuɓuta, zai amincewa kunyatar ranar alkiyama, domin akwai kunyata ta ranar alkiyama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin da aka rawaito daga Sayyidina Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi, yake manzon Allah yake cewa wato hakika al'ummata ba za su kunyata ba har abada mutukar sun tsaya da watan Ramadan, mutukar sun kula da watan Ramadan, mutukar sun ba wa watan Ramadan haƙƙinsa. Manzo Allah ya ce al'ummata ba za su taɓa kunyata ba mutukar sun yi wannan. Sai aka tambayi manzo Allah, aka da faɗi wannan, sai aka ce a wani mutum daga cikin mutanen Madina ya tambayi manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, menene kunyatar tasu a cikin tozartawarsu ga Ramadanu? Sai manzo Allah yake cewa shine su keta wato abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta. Duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, ko yayi zina, ko yayi sata, to wanda duk ya aikata wannan, to Allah ba zai karɓi Ramadaninsa ba. Duk abin da zai yi a Ramadanu, in dai ya aikata irin waɗannan abubuwa a cikin Ramadanu, to Allah ba zai karɓi Ramadaninsa ba. Sannan Allah zai la'ance shi, ma'ana Allah zai tsine masa. Hakanan kuma mala'ikun Allah za su tsine masa, wanda kuma daga wannan tsinuwa har zuwa shekara mai kewayowa, shekara guda wannan tsinuwar za ta yi tana to ya rataye da shi har zuwa shekara mai kewayowa. Sannan kuma manzo Allah yake cewa, manzo Allah yake cewa to ku kiyaye Ramadanu, ku kiyaye Ramadanu, ku kiyaye Ramadanu, domin kyawawan ayyuka ana ninninka su a cikin Ramadanu. A jawabi zai zo nan gaba wanda za a yi bayani akan wato irin abin da watan Ramadanu ya kunshe na falala, da kuma irin yadda Allah subhanahu ta'ala yake ninninka ainihin ibadun bayinsa, da kuma yadda Allah yake ninninka irin sayyi'a ma wanda idan an yi. Domin kamar yadda Allah yake ninka ibada, wato da'a idan an masa a Ramadanu, to haka nan ma idan an saɓi Allah, haka Allah yake ninninka abubuwa da aka yi na sabo a cikin Ramadanu. Don haka in Allah da za mu zo wannan gaba. Don haka dai a taƙaice wajibi ne gare mu, ya ku yan uwa masu azumi, ya zama mun kiyaye dukkanin gaɓoɓinmu ga barin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta gare mu. Kamar yadda muka yi bayani, lalle mu kiyaye idan mu ga barin kalle-kalle. La'alla wasu akwai kalle-kalle da muke yi, la'alla ko a wayoyinmu ko kuma a wasu gurare na abubuwa da suke haramun. To wajibi ne idan mu daga nan mu masa training, ya zama mun kame shi ga barin duban abin da duk yake haramun. Mu kame harasanmu ga barin ƙarya, mu kame harasanmu ga barin cin naman mutane, mu kame harasanmu ga barin ainihin annamimanci. Hakanan mu kame hannunmu ga barin sata, mu kame kafafuwanmu ga barin halartar dukkanin wasu gurare da suke na saban Allah ne. Domin ya inganta a cikin hadisi wanda Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin mutumin da ya azumci watan Ramadanu, ya kiyaye, ya san haddodin Ramadanu, wato iyakokin Ramadanu, ya zama ya san su ya kuma kiyaye su, sannan kuma ya kiyaye dukkanin abin da ya cancanta a kiyaye shi a cikin watan Ramadanu, to wannan watan Ramadanu zai zama masa kafara ga abin da yake gaba. Duk abin da ya aikata na zunubi, to zai zama Allah ya kankare masa wannan, in dai ya ba wa Ramadanu haƙƙin nasa. A wani hadisin manzo Allah yake cewa wato da Allah subhanahu wata'ala zai yi izini ga sammai da ƙasai su yi magana, da sai su ce kai, ai wato farin ciki ya tabbata ga duk wanda ya azumci Ramadanu. Da za su faɗi wani abu, to babu abin da za su yi face su yi bishara ga duk wanda Allah ya raya shi ya kai shi watan Ramadanu, ya ba shi damar azumta, ya ba shi damar tsayawa da haƙoƙin Ramadanu, ya ba shi damar kiyaye waɗannan hudud, iyakoki da Allah subhanahu ta'ala yake nema a kiyaye na shari'a, ya zama ya kiyaye su a Ramadanu, to da sammai da ƙasai Allah zai ba su dama, to da bishara za su yi maka da irin da aljanna, wato wani garan baki da Allah ya tanada gare ka, ko ya tanada gare mu, ko ya tanada ga dukkanin ainihin mai azumi. Don haka ya inganta A cikin hadisin sai na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallama yana cewa idan watan Ramadanu ya shigo, Allah yana buɗe ƙofofin rahama ta gaba ki ɗaya. Domin me? Allah subhanahu ta'ala ina nufin bayinsa da alkhairi, Allah ina nufin bayinsa da jin kai, Allah baya nufin azaba gare su. Allah ya saki abun ne yayi bonanza, dama ce Allah ya bayar ga duk mai neman aljanna ga ta nan, duk mai neman kusanci ga Allah gashi nan. Saboda haka kankanin aikin da za ka aikata, Allah ya ɗauke, Allah ya ɗauki wannan, karɓi wannan aiki, ya ninninka maka shi, ka yi aikin da idan da Allah zai raya ka shekaru masu yawa ba za ka iya cimma wannan ibada ba. Amma a wannan lokaci da Allah ya bayar, da Allah yake cewa ainihin ayyamin ma'adudat, yan kwanuka ne waɗanda suke ababen kirgawa, to sai ka cin musu. Ashe lallai yan uwa mu yi ƙoƙari mu cimma ganima, ga ganimar Allah nan, mu cimma wannan ganima ta wannan lokaci, domin lokaci ne kankani. Kamar yanzu za mu ce yanzu ga Ramadanu ya zo, amma kamar yanzu ne sai ka ji ana cewa to ana ban kwanan Ramadanu. Kamar yanzu ne sai ka ji ana cewa a'a, tun fa a cikin watan azumi abin ya shige. To saboda haka ɗan waɗannan lokuta kankani Allah ina son ya jarraba bayinsa ne, iga wane ne zai kyautata aiki, iga wane ne zai ribaci wannan dama da Allah ya bawa bayinsa, wane ne zai tsaya ya kasala, wane ne zai tsaya ya yi nawa, wane ne zai tsaya ma ya zama cewa shi da'ar ma bai ma yi ta ba, wane ne kuma zai ɓata ramadanin sa da ainihin ma'asiya ta Allah. Saboda haka shi dai Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ƙofofin rahamarsa zuwa ga bayi. Da haka lalle kuwa ya ku yan uwa masu girma masu azumi, lalle ne mu yi ƙoƙarin wato ribatar wannan rahama ta Allah, wannan ƙofa da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe. Allah ya buɗe ƙofar rahama, ya buɗe ƙofofi na alkhairai, ya buɗe ƙofofi na albarkatu, Allah ya buɗe ƙofofi na gafara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya karɓa daga gare mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sanya mu wanye da alkhairi dukkanin abubuwa da ainihin Allah yake bayarwa na alkhairi a cikin wannan wata. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu waɗanda Allah yake yantawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya sanya mu daga cikin su, Allah ya yafe mana zunuban mu, Allah ya karɓa daga gare mu. Kuma muna addu'a ga wannan gidan TV mai albarka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa ci gaba, Allah ya biya, Allah ya bunƙasa shi, Allah ya da wannan ce ai gudunmuwa da suke bayarwa ga musulunci, to Allah ya kawo musu gudunmuwa ta ko ina, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.